Ya kamata mu ba da haɗin kai. Tsaya a yi dambe, ba da 'yan dambe. Shi ma kai mai azumi sai baka daga sai an wa wanda za a wa azumi. To kun ga ya kamata duk abin da kun kai kamar fitina kun kai rama wa ko ba gaskiya ba? Ai ba saki ne ya kamata jama'a ba sai an ce wai a haɗa ka da wani sannan kai da kuma. Ƙarya ne. Ka tsaya kai dambe. Tun da dai in dai ba ka ciki ka wa mai ajon ba don ba a yi zama tsakanin yau da gobe da gobe gobe wallahi ya waɗo. Kuma duk mai so ne in yana nesa bakin gobe kamata a ce ya shigo garin ba. Ba sai an tsaya an ce wai a haɗa ka da wani da wani da wani ba. Ka tsaya kai dambe ka buga haɓata gidan ga wallahi akwai mai bada motoci. Ni wallahi ina yawo ba taɓa ganin garin da aka alheri irin garin. Wallahi. Mutanen garin wallahi suna yawo. Kuma wallahi ba wai alfahari ba, babu kamar wa ƙungiya. Duk ƙungiyoyin da aka yi zancen banza ne, wani alƙawari ne ma cika ta banza. Dan dambe a bashi wurin kwana, a bashi kuɗi, a yi mai alƙawari kuma a cika. To wallahi mutum ya tsaya ya ba wai sai ka tsaya kana wai ko kana dogaro ba da ƙungiya ba. Ƙungiyar ni in ka so ka nema ga 'yan kallo za ku yi damben ku ba. Ku nema, ɗan uwa ku nema. Kuna cikin yajin aiki. Kuna cikin yajin aiki, na san kuna yajin aiki. Na haka ku da kai ba ba shi na ku biya shi ma sai ya biya ku. Yawwa, don Allah ba annabi a daure kuna cikin yajin aiki.
Salamu alaikum, 'yan kallo kudu da arewa da gurin da lokacin mu aiki babu wa'yansu. Ba haka ba ne ba. Mu da an san daidai muna da abokanan dambe waye. Waye muke da mu. Sai Mai Takwasara kowa ni mastan sa ne ɗan ƙarami ne amma ni mastan ko ba haka ba. Kuma girma na ne ya jawo ba kan ku sha zaman ku. Ko ba haka ba ne. Wani lokacin mu wallahi ƙarya kake da mu ba turu kuwa yanzu gidan dan bai yi kwana ɗaya biyu uku ba tuɗe ba kuma sai muka ga ya haɗa ni wa dole in tashi da kanka kai da kanka kai ne zaka ci da rigar da
Gogo! Gogo! Gogo!
Idan kashe ni mai kuɗin wanda ya sa kuɗin shi. Dole ga coronavirus ga kan da
Ya bugan mai
a ga dogon gado ga kuma ga
Ga dambe nan taka a gidan damben Chairman na Malikin Argungu tsakanin kudu da Gurmada, tsakanin shi Sani Shagon Kwarkwada na ɓangaren kudu, sai shi Jijiya na Doron Baga daga ɓangaren Gurmada. Wasa ne wanda ake bugawa.
Ba na ce ka zauna ba, man gefen sai ki yi gefen shi ne gefen kuma sai ta mayaƙi ne kowa an ba shi damansa.
Sarkin noma ga damben ka nan za a yi ma.
To ga damben nan za a yi tsakanin Sani Shagon Kwarkwada da kuma Shagon Doron Baga. Wanda kaga dambe ne wanda ko da Ba na ce ka zauna ba, man gefen sai ki yi gefen shi ne gefen kuma sai ta mayaƙi ne kowa an ba shi damansa.
Ga damben nan taka a gidan damben Chairman na Malikin Argungu tsakanin kudu da Gurmada, tsakanin shi Sani Shagon Kwarkwada na ɓangaren kudu, sai shi Jijiya na Doron Baga daga ɓangaren Gurmada. Wasa ne wanda ake bugawa.
Sarkin noma ga damben ka nan za a yi ma.
To ga damben nan za a yi tsakanin Sani Shagon Kwarkwada da kuma Shagon Doron Baga. Wanda kaga dambe ne wanda ko da Wasu sun kwana da kuka. Sani shagon farfada ya fita samarin kura. A ba da ma kowa haɗi. Kowa haɗa yi. Kai ma ka haɗa yi. Ka haɗa ya haɗi kuma wancan ya haɗi kuma shi ma ya haɗi. Sani shagon farfada. Sani shagon. Zuciya ta. Koma hili. A koma hili. Kai kai kai. Gashi nan maganin sanyi ne. Magariya kenan. Magariya kenan. Dr. Kabiru Muhammad. Ka zagaya jama'a wai suna son
To ga damben nan dai ana da cikin turmi na farko har yanzu tsakanin shi
Ga damben nan.
Sani Shagon Kwarkwada na ɓangaren kudu
Shagon Doro. Sani Shagon Shagon Doro.
shi ne Hannun hagun mai kallo, sai shi Jijiya na Doron Baga shi ne hannun daman mai kallo. Wasa ne wanda ake buga gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogun.
Ya haƙuri mana, ba damuwa. Sakatare ne na ciyama na yankuri. Ba komai. Ai ta ya san kai ne ma haka.
Jijiya, jijiya na doron baga, sai shi doron gaba, jijiya na doron baga, sai shi doron gaba, daga wannan yan baki sakamakon mutuwa ka ba su hutu saboda damben su ba na abin nan ba ne. To kowa ya san kowa, wannan damben tun can muke kai tare da su.
Kai sai na ga ya sha maganin sanyi ya raba sai dukan sa ake yanka faɗuwa. Aikin da ta Kabiru ne. Ya ba da maganin sanyi ya raba shi ya ɗan samu. Kai ko sai ya zo. Ai kuma mu zagaya na kuma gurguna. Kai na doron baga. Kai jijiya. Ya
Ana kai maka
Wake baka bugawa ne? Baka bugawa?
Ashe kana nan. Ashe kana nan. Kai shagon Sani. Wallahi ya ake. Shagon Sani. Wallahi sai ake.
Kai ba nan ba za ka
Don Allah ku rage a fili. Ka ta ka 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 wuri Allah ana dambe. Ki ba mu wuri kake yi. Kowa ga kake ana dambe. Ayi haƙuri ku tsaga na kusa da
Ana dambe ka ba ana ka dawo.
Ana dambe wannan kana
To ga dambe nan Autan Shamsu Baki daga ɓangaren Jamus. Shi ne mai kyallen sojoji a hannunsa, sai shi Autan Horon Kyalle daga ɓangaren Gurmada, shi ne mai farin wando gajere. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Wasan dai an raba shi bayan samun rauni da aka yi. Ga Autan Shamsu fari.
Ga dambe nan an taka tsakanin Autan Shamsu na ɓangaren Jamus, shine fari, shine mai gajeren wando, sai shi Tero na Kamba shine mai hular saki a kansa, shine mai dogon wando.
Autan Shamsu, teran ɗan Kamba. Autan Shamsu, teran ɗan Kamba. Autan Shamsu, teran ɗan Kamba.
Amma a ƙarƙashin ƙungiyar Garamar Hausa can gidan daɗi yayi tana gaita ɗan oda da kamar huku. Kuma in Allah ya kama gobe muna tare da shi ne kuɗi da aka kuma su ɗaura niyya don kada yin muradu a gaban mu na kuɗi wajen ci.
Ya aka yi abokin a biya.
Ya aka yi ne.
A yi
To da ake sa a ɗauko a fili ka ba shi wuri a kan yaƙi. To wanda zai yi wani a bari wani. To haka gari yaro ne. Shi kenan.
Ga dambe nan an taka tsakanin Zumuɗi na ɓangaren Jamus wanda ake kira da Bahagon Ɗan Shago, Bahagon Ɗan Shago, sai shi Aljanin Dila na ɓangaren Gurmada.
Dogon da yai, dala ku taka dan bau.
Allah ba mai ba da tafiya da kai yawon ga yawa wallahi.
Ya kamata mu ba da haɗin kai. Tsaya a yi dambe, ba da 'yan dambe. Shi ma kai mai ajo bai sai baka daga sai an wa wanda za a wa ajo. To kun ga ya kamata duk abin da kun kai kamar fitina kun kai rama wa ko ba gaskiya ba? Ajo saki ne, ya kamata jama'a ba sai an ce wai a haɗa ka da wani sannan kai da ba. Ƙarya ne, ka tsaya kai dambe. Tun da dai in dai ba za a ciki ka wa mai ajon ba, don ba a yi dambe tsakanin yau da gobe da gobe gobe, wallahi ya wato. Kuma duk mai so ne in yana nesa, bakin gobe kamata a ce ya shigo garin ba. Ba sai an tsaya an ce wai a haɗa ka da wani da wani da wani ba. Ka tsaya kai dambe ka buga hammata gidan ga, wallahi akwai mai ba da motoci. Ni wallahi ina yawo ba taɓa ganin garin da aka alheri irin garin. Wallahi. Mutanen Ogere wallahi suna yawo. Kuma wallahi ba wai alfahari ba, babu kamar wa ƙungiya. Duk ƙungiyoyin da aka yi zancen banza ne, wani alƙawari ne ma cika ta banza. Dan dambe a bashi wurin kwana, a bashi kuɗi, a yi mai alƙawari kuma a cika. To wallahi mutum ya tsaya ya ba wai sai ka tsaya kana wai ko kana dogaro ba da ƙungiya ba. Ƙungiyar ni in ka so ka nema ga 'yan kallo za ku yi damben ku ba. Ku nema, 'yan uwa, ku nema. Kuna cikin yajin aiki. Kuna cikin yajin aiki, na san kuna yajin aiki. Na haka ku da kai ba ku ba shi na ku biya, shi ma sai ya biya ku. Yawwa, don Allah ba annabi a daure ba. Don Allah kuna cikin yajin aiki.
Salamu alaikum, 'yan kallo, kudu da arewa da Gurmaɗa, lokacin wa'yansu babu wa'yansu. Ko ba haka ba ne ba? Mu dai an san dai muna da abokanan dambe, waye? Da waye muke dambe? Sai Mai Takwasara, kowa ni mastan sa ne, ɗan ƙarami ne amma ni mastan, ko ba haka ba? Kuma girma na ne ya jawo ba ku sha zaman ku, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne ba? Haka take. Ɗan dambe su ne ɗan dambe. Wani lokacin mu wallahi ƙarya kake da mutu ba turu kuwa ya zo gidan dambe yi kwana ɗaya, biyu, uku ban tuke ba. Ba sai muka ji ya haɗa ni wa. Dole in tashi da kanka kai da kanka, kai ne za ka ci da rigar ka.
To ga dambe nan taka tsakanin kudu da Gurmaɗa. Dogo Marar Dage shine mai baƙar dada a kansa, sai shi Aljanin Kawoji shine mai farin kai, shine daga ɓangaren Gurmaɗa. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere, tsakanin Aljanin Kawoji na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Dogo Baran Dage na ɓangaren kudu. Wasan gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu.
Ni ba ce ina son ƙungiya ta albarka ta ba na so. Ni ba na so, ni ba na so. Da haka duk wani mai wani yana wani yana wani mutum zahi ko wani abu wani na hana wani da ajo. Ni ba taɓa cewa ka awo wani ajo ba. Wani bai ce ajo wani wallahi. Ni nace ba na son ajo, ni ne ba na son ajo. Duk in ajo da arewa, duk wanda ta awa awa, ni nace ba na son ajo. Da haka ni mutum ni ba da baƙin ciki da kowa ba, da baƙin ciki. Babu shi wallahi. Don babu wanda ya sa rigar da ba sa ba ka da asali da
A buga. A buga.
Ni nace ban so. Kai, ni nace kai, na ce na saka da kowa. Ni nace ban son ajo, duk wanda za a wa awa. Kai ga ajo.
Ana dambe, ana dambe, yana tare. Ga dambe na taka a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Tsakanin Makwarwa na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi ɗan Zakalkala daga ɓangaren Jamus, wanda wasu ke kira da Bahagon Musan Kaduna na ɓangaren Jamus. Makwarwa shine da dogon wando, ɗan Zakalkala shine da gajeren wando baki. Damben dai damben ɗaukar fansa ne.
Gobe sai ka yi.
Ɗan Zakalkala ya halaka Makwarwa yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu.
Wanda ya samu wannan sarauta a birnin Nigeria. Da kyawun ɗan dambe na alheri. Idan ɗan dambe yana ruwa.
Ga dambe na taka na naira 20,000 a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Tsakanin shi Autan Baban Gida na ɓangaren Gurmaɗa, shine mai dogon wando baki, shine daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Sardauna na ɓangaren Jamus, shine mai gajeren wando mai hulan saƙi a kansa. Wasan dai wasan ɗaukar fansa ne, inda shi Sardauna Allah ya ɗora shi a sama Autan Baban Gida a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu ya sumar da shi. A yanzu kuma ɗan Malikin Argungu ya ce musu ya samu su naira 20,000 domin a maimaita wannan damben gaban idon sa gani fansa za ta dawo Ibaran kauce da nan da Allah. Autan Baban Gida na ɓangaren Gurmaɗa ya rama fansa te, inda ya riga ya canye Sardauna yanzu yanzu a cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki Argungu. Dambe ne ₦20,000.